الله أكبر، الله أكبر.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Mutane kullum idan watan farko ya kama na Januwari suna ta murna, suna tsalle, abinda suke buƙata me za su samu a sabuwar shekara. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ta kiran mutane me za su samu guzurin tafiya lahira. Dama arzikinka na duniya a rubuce yake tun kana cikin mahaifiyarka. Za a sa mala'ika wa yumar bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun. Tun kana cikin mahaifiyarka arzikinka, ajalinka duka an rubuta. Kuma a mastalis kai dan aljanna ne ko dan wuta ne. Yan uwa musulmi, mu yawaita istighfari. Da yawa mun ƙi yadda muna laifi, amma laifin wasu mutane muke hange. Kai ba ka yadda kana laifi ba, nawa laifin kake gani. Ni ban yadda ina laifi ba, naka nake gani. Duk lokacin da ka duba idon ɗan uwanka kaga kwantsa, to ya kamata ka je ka duba madubi, kai ma za ka ga taka kwantsar. Wato duk lokacin da kake ganin laifin ɗan uwanka, to kai ma fa kana da naka laifin, amma ka ƙi faɗa ne ko kuma ba ka so a faɗa. Duniya ta riga ta cika yanzu jagwalgwalo, ba duniya ba ce irin ta da. Ko a ma'aikata yanzu ka ce za ka yi gaskiya, ka kwatanta gaskiya, idan ba ya sa ba sai an sa maka suna ustazu. Wato ustazin wani mutum ne, wani gashi nan gashi nan haka birkiti birkiti. Kawai wai sunan Allahn da ka riƙe da alamar kwatanta gaskiyar tana nema ta jawo maka ma kai koma baya ne. To ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu yawaita istighfari. Waɗannan shekaru na yanzu shekaru ne waɗanda ya kamata a tsaya a yi ta istighfari, ana neman gafara gurin Allah. Kuma kar ka dinga rena laifi, ka daina rena zunubi komai ƙanƙantarsa. Sahlu ɗan Sa'ad, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iyyakum wa muhaqqiratiz zunubi. Ahir ku kiyayi rena zunubi komi ƙanƙantarsa, domin zunubi yana taruwa hatta yuhlikuhu. Zunubi zai dinga taruwa har ya hallakar da wanda yake yinsa. Idan ka je banki yanzu ka yi deposit, ka ajiye ₦2,000, gobe ka je ka ajiye ₦500, wata goben ka je ka ajiye ₦600, kana nan wata ran ka kai ₦1,000, wata ran sai a kira ka babban ɗan kasuwa. Idan kuma ka tara wannan dukiyar, kai miloniya ne, ka je ka ɗauki 10,000, gobe ka je ka ɗau 5, jibi ka ɗau 20, kana ɗiba, kana ɗiba, kana ɗiba, sai wata ran a ce maka zero, baka da komai. Idan ka ɗauki wannan kuɗin fa za a rufe akawun ɗinka. To kada mu dinga rena ƙananan zunubai.
Barin kawo misalai kafin na shiga ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Wani bala'i da ya kewaye duniya yanzu tsakanin kan namiji da kan mace. Ba zo kan zina ko sata, ƙur'an tsakanin kan namiji wajen aski da kitson mace. Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisansa masu albarka ya ce in kana da suma ko dai ka aske gaba ɗaya ko ka batta ta taru kana gyarawa. Amma annabi ya hana a aske nan, a aske nan, a bar tsakiya, ko a aske ƙeya a bar gaba, ko a aske gaba a bar baya. Annabi ya hana da hadisinsa mai albarka. Shekara 30 baya zuwa 40, da waɗanda suke kabari za su taso ba su san irin wannan askin ba. Ko mutum ya toliya wajen guda shida ko bakwai, ko kitson mace, ko namiji ya kitso irin na mace, wanda akwai tabbatacciyar tsinewa daga manzo sallallahu alaihi wasallama da mala'iku da bayin Allah ga wanda ya shiga irin ta mata da matar da ta shiga irin ta maza. Mai haɗa namiji da kitso? Zanen yawo ko kalaba-kalaba ko wani makamantansu. Idan muka zo kitson mace, wata baiwar Allah ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullahi, zan yi wa ‘yata aure ko kuma za a kai ta gidan miji. Amma ya Rasulullahi, tana da fama da ko kuraje ko makero ko wani abu da yake cin gashi. Ya Rasulullahi, ko na samu wani gashi in haɗa don yi wa ‘yata gyaran gashi mai kyau? Annabi ya ce Allah ya tsinewa wadda aka yi wa irin wannan haɗin gashin. Allah ya tsinewa wadda take haɗin gashin. Ita mai kitson tsinanniya, ita wadda aka yi wa tsinanniya. Me yake faruwa yanzu? Da irin wannan gashin in an gama ce da shi mahaukaciya ce, mahaukaciya ce. To yanzu ya zama ado. Namijin ya rabe gashin uku, ya zub da ɗaya, ya zub da ɗaya, ya bar ɗaya. Ko ya wani abu kamar ainihin kan gauraka, daga nan ya tsuke, daga can ya ɗaga, daga nan babu, daga nan babu. Wannan duk manzo Allah ya tabbatar. Ɗan uwa, mu dinga gaya wa kanmu gaskiya. Ku anfusakum wa ahlikum nar. Wanda duk ya ga ɗansa ya yi wannan, ya kira shi ya masa nasiha. In ya ƙi, ai dai za ka yi wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. In kana da aboki ko ɗan uwa ko maƙoci, masa nasiha. Idan ka ga wata mace a gidanku ko matarka ta ɗebo irin wannan, za ta yi wa ‘yarka, ka hana ta, ka yi fushi saboda mai ka nisanta ta daga shiga wuta jahannama. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku kiyayi rena zunubai. Idan suka taru halakar da mutum suke yi. Ka kalli matar da take ɗaukar ciki, in ta saba za ta ga alama, idan ba ta saba ba wani rashin lafiya ne. Limamin anguwa bai sani ba, kai miji baka sani ba, ita bata san me ya same ta ba, ita dai ta ji laulayi da rashin ƙwarin jiki. Wannan kuma sai likita da an je zai nuna cewa ai ta sami juna biyu. To juna biyun nan yaya yake? Ka dawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko nassin Alƙur'ani. Ana haɗa halittar ɗan ɗaya daga cikinku, yana ɗigon mani, daga nan ya zama jini, ya zama tsoka, ya zama ƙashi, ya zama ƙashi, har zuwa kaza. Fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai ga ciki ya girma, tun ana ɓoyewa har ya girma kuma ba magana ɓoyewa, tun tana jin kunya, saboda na farko ne, tun tana jin kunya ba mata so a gani, tana rufewa har kuma abu ya bayyana, sai kuma a ce haihuwa. To haka idan kana rena zunubi, to kar ka yi mamaki halakar da kai. Yan uwa jama'ar musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kamar ɗaya daga cikin ku ne, ko za a yi dafan abinci ko wani abu, ko matarka misali tana da ciki, ka kawo itace kai ɗaya ka ajiye, ka so ƙwaya biyar shida ka ajiye, saboda me? Saboda wankan jego. Wata rana sai ya taru gaba ɗaya, sai ku gama a ga abu ya zo ya tabbata. Allah mai iko. Yan uwa jama'ar musulmi, mu yi ƙoƙarin istighfari, mu yi ƙoƙarin istighfari, mu yawaita tuba. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, kun san muflisi? Hadisi ne na Aba Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Shi Abi Huraira wani bawan Allah ne mai naci. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da mu, atadaruna manil muflisu? Kun san wane ne matsiyaci? Wato ba matsiyacin duniya ba, matsiyacin lahira. Waye matsiyaci? Sabai suka ce, ya Rasulullah, wanda bai da komai, ba dinare, ba azurfa, misalin yanzu ba naira, ba dala, ba komai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, almuflisu min ummati, shi wannan matalauci ko a ce matsiyaci yana daga cikin al'ummata. Man yati yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin. Wato ashe ba kafiri ba ne, a'a, mai sabo ne. Zai zo ranar alkiyama ga iya sallah, kaga in ka je da sallah ma ashe ka yi ta mai kyau. Idan ma ka je da azumi, ashe ka yi azumin mai kyau. In ka je ka biya ka ba da zakka a duniya, ashe ma kuɗin naka na halas ne. Uku ɗin nan: sallah, azumi, zakka. Amma wayati ƙarshe ta mahaza, ya zo duniya, ya baro duniya, ya zo alƙiyama, ya zagi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yana daga babban zunubi mutum ya zagi babansa. Aka ce, ya ma'aikin Allah, yaya mutum zai zagi babansa? Annabi ya ce, wannan ya zagi mahaifin wannan, wannan ma ya zagi mahaifin wannan, to kowa ya zagi babansa. Annabi ya kira babban zunubi, amma sai ka ji suna wasan zagi. Kai ka ci kaza kazan babanka, ka ci kaza kazan babanka, kai ma. Wai wasa ake yi, ba faɗa ba ne, wai wasa ne. To ko da faɗa ne, kafin a faɗan an yi babban zunubi. Wa ƙazafa haza, ya yi ma wannan ƙazafi, bai ji ba bai gani ba, ka ce masa kaza da kaza da kaza. Wa akala mala haza, ya ci dukiyar wannan, ya baka amana, ka cinye masa dukiya. Wasa faka dama haza, ya zubar da jinin wannan. Kila ko faɗa ne na 'yan siyasa, ko faɗa ne na masu neman mulki, ko faɗa ne na masu neman sarauta, ko faɗa ne na mafarauta, ko kuma faɗa ne a'a kawai a unguwa ne kawai, ko an yi shaye-shaye, ko a'a bal aka yi faɗa, wani ya ɗau makami ya bugi wannan, wani ya ɗau makami ya bugi wannan, ka zubar da jinin wannan. Wadda raba haza, ko ka bugi wannan kawai ba gaira ba dalili, ka maka ma wani sanda ko gora ko bulala. To alƙiyama ta tsaya. Fa yu'ta hadha min hasanatihi, wanda ka zubar da jini a duniya, baka nemi yafe maka ba kuma ya yafe, a'a, kuka rabu a hakan, alƙiyama ta tsaya, ka zo da sallah, wannan fa sallah fa mai kyau ce ba jabu ba, azumin fa mai kyau kai ba jabu ba, haka ma zakkar da kai ba jabu ba. Allah ce ku ɗebi ladansa ku ba wannan da ya zubar masa da jini.
Ku ɗebi ladansa ku ba wannan da ya doke shi, ku ɗebi ladansa ku ba wannan da ya ci masa mutunci. Ana ɗaukar ladan, ga ibada kana yi. Kai jama'a, mu yi hattara wallahi, mu gaya mu kanmu gaskiya. Wannan fa ana magana ne ga wanda ya yi ibada, Allah ya karɓi ibadar, amma kuma kana cutar 'yan uwanka bayin Allah. Kana ibadar kana cutar 'yan uwanka bayin Allah. To a lahira da yake ba inda za a ce Allah na tuba ba ne, a'a. To ibadar da kai ita ake ɗiba ake biyan waɗanda ka cuta. Idan har ta ƙare, qabala an yaqdiya ma alaihi ukhiza min khatayahum fadurihat alaihi. Sai wani ma yazo ya ce Ubangiji ni ma fa ya cuce ni. Allah ce ba shi da komai. Sai mutumin ya ce Ubangiji a ɗauki nauyi na a ɗora masa ban, a rage min nauyin. Wallahi sai a ɗebi nauyin wanda ka cuta na zunubansa, bayan kai naka ladan ya ƙare sai a ɗora maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Summa duriha fi nari. Allah ce ku jefa shi a wuta. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. To yan uwa, yanzu ya za mu yi? Kada ga ka fito mutane suna sha'awarka saboda kai mai ƙarfi ne. A'a, ka taho ana sha'awarka kai mai mulki ne. Ka taho ana nuna cewa kai ka isa, kana da abin hannu, ko kai silikin wani ne, ko kai aminin wani ne, ko kuma ka ba wani ‘yarka, ko ka karɓi tasa. Wallahi kada mu yadda mutum ya je kabari, ya je filin alkiyama, ka koma fanko matsiyacin lahira. Wanda ka san ka zalunta tun daga nan duniya, ka nemi rangwame. Idan ba za ka iya fuska da fuska ba, nemi lamba wayarsa, in ɓullo maka ta karatun zamani. Alo, alo, wane ne? Ci aran kaɗe, ko kuma ala gafata malam, ko kuma lallaɓai. Ka san ni amma baka san ni sosai ba. Na bugo ne ina neman gafara gurinka. To duk musulmi mumini ya ji wannan kalma, na bugo ne ina neman gafara wajenka, na maka laifi. Da kansa watakila in an yi dace zai ce Allah ya gafarta mana. Me kai min? Ci a Alhaji, ka san halin rayuwa, ko ka yi da mutum ka ci namansa, ko ka yi masa ƙage, ko ka ɗan taɓa ɗan wani abinsa. Amma in ka gani ka san ni, amma wannan lambar ba ka san ni ba. Ina neman gafara gare ka don Allah a yafe mun. Ce to Allah kai mana gafara, na yafe maka. Shikenan Allah ya taimake ka huta. Allah ma sai ce ni ma na yafe maka. Amma in bai yafe maka ba, Allah ma ba zai yafe maka ba. Amma Allah mai iko ne ya ɗauki ladan, ya ɗauke shi ya kai shi gidan aljanna, kai kuma ya maka gafara a ranar alkiyama, yana da iko. Amma ne mutum daga nan duniya. Idan kuma kana da halin da za ka mayar masa da dukiyar da ka cinye mar, to wannan ba za ka gaya mar ba. Abin da za ka yi, yi ƙoƙari ka tuna nawa ne kuɗin. Eh, ai wannan kuɗin nasa ya kai 50,000 ko ya kai 100,000. To ya za ka yi? Tun daga kuɗin kana da su kuma ka san shi yana nan da ransa. To sai ka dinga kirdado ko zai wa ɗansa aure, ko zai wani abu na alkhairi, ko gina makaranta ko masallaci, ko wani abu dai na alheri ya tashi zai yi. Dama ana gaisawa ko ana haɗuwa a masallaci, amma bai san kai ne kai masa wannan cuta ba. Ranar da lafiya lafiya, a shi aiki ake a gida, eh, a Allah ya sa albarka, Allah ya sa ai wannan aiki na Allah, ai sai an dafa, a ai ba komai, a Alhaji, a Allah ai haƙuri, dan wani abu ne haka, ni ma ga gudunmawa. A yarinya ashe za a yi wa aure, a wai aure a yanzu Alhaji, ai mai bayarwa yana wahala, mai karɓa ma yana wahala.
Ni ma ga gudunmawa. Amma a zuciyarka ga kuɗinsa wanda ka cuce shi. Shi yana godiya, kai kana cewa Allah na gode, na sauke nauyi a kaina. To idan kuma mutumin ya mutu fa, kila ma baka san shi ba. Irin ranar cikin irin lokutan sallan nan ana sai da kaya a kasuwa kama kamar a tamfa ce yar 4,000, sai ka sa leda yar 10,000, ka cusa a tamfa yar 4,000, ya ganta kala ga ta iya sosai, ita ce ka nuna masa ita a waje, amma ta ciki ba ita ba ce. Ko kuma kashin 'yan dankali, nama kake saidawa na ƙasan riɓaɓɓe, yaɗi mara kyau, na sama mai kyau. Ko kuma a'a, buhun shinkafa ne ko dawa ko masara ko gero, ka ɗebo ƙaiƙayi kwano 2 ko 3, ka cakuɗa a cikin masara ko dawa ko gero, gashi kwano 40 cif, amma da aka je aka zazzage sai ya zamana kwano 36 ko da 7. Ya zubi da ƙaiƙayin ya ce Allah ya isa, ko bai ce Allah ya isa ba. To duk irin waɗannan ka san suna kanka, to da wannan haƙƙin ka bayar da shi sadaka ko ga masallaci ko ga makaranta, Allah ya kai masa ladan. To idan ka yi dace, wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Amma wallahi jama'a, jagwalgwalo ya cika duniya, kuma mun ƙi yadda wai mu ne mutanen kirki. A kai ne ba na kirki ba, kai kana kallo na ni ne ba na kirki ba, ni ina kallon ka kai ne ba na kirki ba. Bayan ku kowa da za a shimfiɗa abin da yake yi akan tebur ba zai sau ba. Allah yana son mai tsoronsa. Wani bawan Allah ya zo mutuwa ya wa kirawo iyalansa, danginsa don yin wasiya. Ya ce, kai, ina muku wasiya, kun ji? To wasiyar da in mutum ya zartar ta zartu. Kun ga halin da nake ciki, ba ni da kirki. Idan na mutu ku sani a wuta, kar ku binne ni. In ƙone, in bushe, in zama toka. Ku ɗebi garin ku zubar a iska, ku ɗebi rabin garin ku watsar a ruwa. Shikenan na ɓacewa Allah, ba za mu haɗu ba. In Allah ya gani ya samu dama a kaina, ƙona ni zai yi irin azabar da ba zai wa kowa irin tawa ba. Danginsa suka yadda, ya mutu suka ƙone shi, suka sheƙe shi a iska da ruwa. Allah ce ruwa haɗa min shi, iska haɗa min shi. Sai ga shiga Allah. Allah ce lima fa'alta haza, kai bawa na, me yasa kai wannan? Yace min khashiyatuka ya Allah, Allah tsoronka nake ji, saboda ban yi abin da kake so ba, ban kyauta kaina ba. Allah ce na gafarta maka. To yan uwa, a cikin makonnin nan in Allah yadda za mu ci gaba da yin maganganu akan istighfari, saboda shi ne zai karɓe mu a yanzu. Ba ka da inda za ka fita baka faɗa cikin wani abu na Allah wanda Allah baya so ba. Shi ya fi yawa, ko ka yi ko a yiwo maka. Kamar yadda annabi ke faɗa a wani hadisi, zamani yana zuwa kowa sai ya ci riba. Wani ce ya Rasulullahi, kowa da kowa? Annabi ya ce wanda bai ci riba ba ƙurar za ta same shi. Idan baka ci riba ba, wani zai je ya ciwo ribar, ya dafa abinci mai kyau ko ya ɗinka riga ya baka ka sa, ko ya baka abinci ka cika ƙoshi. Baka je ka nemo riba ba, ƙura ta same ka. Allah kiyaye mu, kiyaye mana imanin mu. Allah kiyaye mana mutuncin mu da ƙasar mu. Iyakokinmu na Najeriya gaba ɗaya Allah ka tsare mana su. Allah ka hana shigo mana da miyagun abubuwa. Allah ka shigo mana da abubuwa masu alkhairi da albarka. Allah ka tsare iyakokinmu, Allah ka tsare al'ummarmu.
Allah ka raba mu da sharrin miyagun maƙota. Allah ka gyara zukatan shugabanninmu. Allah ka sanya su a hanya madaidaiciya. In sun tafi daidai, Allah ka ba su wanda zai taimaka musu. Idan za su kauce, Allah ka ba su wanda zai hana su, ya ɗora su akan hanya madaidaiciya. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Sai mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.